Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaftin Sadiq kashi na biyu. Fituwa ce ta tashi tun da sassafe ta fito daga ɗan akurkin ɗakinta ko da wanda ko katifar kirki bai samu ba. Inda da ke gefe tana hura wuta, Fituwa ta gaishe ta tare da ɗaukar tulun da ke kusa da inna ta fice zuwa ɗiban ruwa rafi. Gidan su Fatsima ta wuce kai tsaye, daidai bakin ƙofa suka ci karo da Fatsima. Ta washe baki ta ce, "Kai Fatsima, alƙur'an na ɗauka baki tashi ba. Da billahi lazi na shigo ruwa zan sheƙa miki. Aiko da an yi sheƙe sheƙe a gidan nan." Suna tafi suna tsokana magidanta da suka fita siyayyar safa har suka ƙarasa rafi. Yan mata ne da sa'annin su birjik suna ta ɗiban ruwa, haka su ma suka ƙarasa. Duk yarinyar da ta gansu, in dai sa'ar su ce, sai ta matsa, saboda ta san hali, in bata matsa ba ta ci na jaki. Fatsima ce ta hango Rabi'u shi da Larai suna taɗi. Fatsima ta zanguro Fituwa ta nuna mata su da baki. Ta ce, "Kin tuna abin da ya mana jiya?" "Alƙur'an na tuna, ina sane, ai ban yafe masa ba, kin sani, kawo kunnen ki ji abin da zan masa." Magana suka yi a kunne wadda babu wanda ya san me suke faɗa, sannan suka kwashe da dariya. Fatsima ta ce, "Kai Fituha, billahi lazi shi yasa nake son ki, wallahi kin san maganin ɗan iska." Ta karasa zancen tana ɗaukar tulunta. Fituwa ta yi gaba, haka suka jero suna tsokana, sannan kowa ya wuce suka yi gidansu. Tana shiga gida inna har ta gama haɗa koko. A cikin kwanon Samira ta miƙa mata, ta kafa kai ta shanye. Baffa ya fito daga uwar ɗaka. Ta washe baki ya ce, "Yau ya albarka, har kin gama ɗiban ruwan?" "Eh Baffa, na gama, kai nake jira mu tafi." "To bari na ɗauko fatanya na abuka sai mu wuce." "To," ta ce, ta ruga da gudu ta ɗauko hijabinta. Suka ma inna sallama suka fita tare. Sadiq ne ya fito daga toilet sanye da riga a jikin shi. A hankali ya leƙa fuskar Jidda da ke bacci yana shafa kanta. A hankali ya kai mata kiss a goshi. Buɗe ido ta yi ta sakar masa murmushi tare da cewa, "Daddy, barka da safiya." "Barka da safiya, sweetheart. Oya tashi mu je ayi wanka ko?" "To shikenan papa." Daukar ta yayi suka shiga toilet ya wanke ta tas suka fito yana yi mata cakulkula tana gantsarewa tana dariya. "Daddy, dan Allah ka bari na kidiya." Ba daddy zaki yi ma wayo ba, ba haka ba ne ba daddy, ba zan maka wayo ba. "To menene?" Ni wani abu, ta karasa faɗa tana haɗa hancinta da na Sadiq. Kamar an tsine ta ya ce, "Oya tashi na shirya ki." "To shikenan." Mai ya shafa mata ya saka mata jeans blue da pink ɗin t-shirt mai kyau da manyan flowers, ya raba mata gashin ta gida biyu. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, masha Allah. Bakin kiss yayi mata a kumatu ya ce, "To aya wuce mu je wajen kaka ko, gani nan zuwa da na gama shiryawa." "To shikenan daddy." Ta fita da gudu ya bi ta da kallo. Shiryawa ya cikin kakinsa na sojoji tare da gyara sumarsa. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Duk inda namiji yake to Sadiq ya kai. Jakar shi ya ɗauko wanda ke gefen gado tare da ficewa. Dining area ya nufa. "Mommy, barka da safiya." "Barka da safiya yaro na, ya ka kwana?" "Lafiya ƙalau mommy," ya ce tare da kai mata kiss ita ma a kumatu. A tsaitsaye yayi break sannan suka, saboda ya kusa makara ya fita, yaran shi suka fara kamewa tare da miƙa gaisuwar su. Motar shi wacce ta sha wanki fara mai ɗaukar ido ya shiga, yaran su ya rufe suka fice daga gidan. Baffa da Fituha ne a gona sai aiki suke yi cikin jin daɗi. Fituha na ma Baffa hira. Sosai yake jin Fituha a ran shi. Fituha ce ta katse shirin da cewa, "Baffa, zan yi fitsari." "To Fituha, ki karasa can gefen sai ki je ki, kin ji ko? Ki kula da kafarki." "To Baffa." Ta kutsa cikin gona sai da ta tabbatar Baffa baya hangen ta sannan ta lallaba ta ƙara shigewa jejin. Wani sassaƙen ice ta ɗiba ta ƙulla a leda tana dariya ta matse a gefen zaninta. Baffa da ya ji shiru ne ya fara kwala mata kira. Da gudu ta ƙaraso tana cewa, "Baffa, gani nan," tana haki. "Yau yar albarka, yau ina kika shige ne yin fitsarin?" Baki ta washe ta ƙara gyara zaninta. Hannunta ya ja suka zauna suna cin ɗumamen tuwon da inna ta aiko musu da shi. Suna gama ci bacci ya kwashe Baffa. Bacci ya kwashe Fituha. Baffa ya ce, "Ikon Allah, har kin yi bacci kenan." Ya tashi ya ci gaba da aikin shi. Cikin nutsuwa yake aikin shi a office ɗin shi masu Allah sanyin yashi sai ratsawa yake yi sosai. Abokin shi Majid ne ya shigo ɗauke da Salma. Ya ce, "Ashe ka shigo?" "Kwarai da gaske, na shigo tun misalin ƙarfe 8 na safe." Hannu ya miƙa masa suka gaisa, ya samu guri ya zauna tare da cewa, "Babban mutum, ya mommy, sannan kuma ya sweetheart?" "Lafiya lau, yau ma rigima ta man za ta biyo ni ta ga Uncle Majid." "Allah sarki, me yasa baka zo min da ita ba?" "Haba, wallahi tana zuwa nan za ta cika ni da surutu. Ka san halinta dai. Kai dai ka sani, mutum sai muskilancin tsiya. Na ji din dai. Idan wannan surutun ya kawo ka to zaka iya fita." To ba zan fita ba tunda ba kai ka kawo ni ba. Shirin take yi ya ci gaba da aikin shi. Kiran sallar la'asar ne yasa suka fito suka yi sallah sannan suka koma. Ba shi ya dawo gida ba sai misalin ƙarfe 5:30. Part ɗin shi ya shige yayi wanka ya wuce bedroom ɗin mommy. Zaune take saman sofa tana karanta azkar. Yayi sallama. Jidda ce ta rugo da gudu ta rungume shi. Bayan ya gama cin abinci ne ya shirya Jidda da kanshi ya ja hannunta suka je harabar aje motoci. Yaran shi har sun taso ya ɗaga musu hannu alamar su kaɗai za su fita.
Kai tsaye gidan Anti Bilki ya nufa da su. Daidai wani magidancin gida suka yi fakin, mai gadi ya wangale musu gate. Gidan ya haɗu sosai, flat ne mai kyau. Ma'aikatan gidan ne suka taso su ne masa barka da zuwa. Yaran gidan ma suna hango Uncle Sadiq suka rugo da gudu suna masa oyoyo, ya cafe su yana yi musu wasa tare da ƙarasawa da su falo. Hanan na ganin shi ta washe baki ta ƙwala wa Talatu kira ta kawo mai abin motsa baki, dangin su fruit da sauransu. Har ƙasa Talatu ta duka ta gaishe shi, anti ta ce, "A'a baby, yau kai ne a gidan nawa? Halla mommy ce ta ce ka zo ka." Murmushi yayi ya ce, "Oh, kina nufin ban iya zumunci ba kenan?" Kamar hakan ne dai. "A'a anti, ke ma dai kin san bana zama a Nigeria ne sosai, amma kuma yanzu na dawo, zan riƙa zuwa har sai kin gaji da ni." "To shikenan, Allah ya sa da gaske kake yi." "Haba anti Billy." Ya ida zancen yana shagwabe fuska. "Oh ni baby, wai yaushe zaka daina shagwaba ne? Duba fa har da diyarka budurwa." Dariya ya fashe da ita. "Ni dai sister kin sa min ido wallahi." Sannan ya kore lemo. "To na ji, na daina. Wai ina mai gidan ne?" "Baya nan, yana Dubai." "Okay, to shikenan. Sai yaushe zai dawo?" Sai wannan a cikin dai wannan satin zai dawo. "To Allah ya dawo da shi lafiya." Amin. Hira suke yi sosai shi da 'yar uwarsa. Kiraye kirayen sallar magariba ne ya sa shi ya tashi Sadiq ya wuce zuwa masallaci. Misalin ƙarfe 5:30 har Baffa ya gama komai a gona. Fituha na kwance kamar mai yin baccin dare, saboda ya san halinta, in ta kwanta bacci ba ta son a tashe ta. Ya sa hannu ya ɗauke ta har suka iso gida. Inna na ganin su ta washe baki tare da yi masa sani da zuwa, tare da karɓar Fituha da ke sharar bacci. Ɗaura alwala Baffa yayi ya tafi masallaci, ba shi ya dawo ba sai bayan sallar isha'i. Lokacin Fituha ta tashi a bacci tana cin abinci. Idan suka ɗan taɓa sama sama sannan suka wuce suka kwanta, inda Fituha ta matsi gobe ta yi don ta aikata abin da ke ranta. Bayan isha Sadiq ya dawo yayi sallama da sista ɗin shi, sannan ya raba masa Hanan tsarabar su. Kar ku so ku ga murna wajen su. Bayan sun fito haka ya biya da Jidda wajen shan ice cream, ya mata siyayya sosai, sannan suka dawo gida. Tana kan hanya ma bacci ya ɗauki Jidda, don haka tana kwance a kafaɗar shi. Cikin sallama ya shigo falon. Mommy tana kallo da ita da Baba Jummai. Baba Jummai ce ta tashi bakinta a washe tare da amsar Jidda, shi kuma ya wuce ɗakin shi. Ya saka ice cream ɗin a fridge. Baba Jummai tana zuwa ɗaki ta yi ma Jidda wanka, ta sa mata kayan bacci. Sannan ta fito da ita ta shimfiɗe Jidda saman gado. Kayan baccin shi ya sa tare da jawo laptop ɗin shi yana shan kofi. Ya daɗe yana yin aiki sannan bacci ya ɗauke shi. Kiraye kirayen sallah asuba ne ya tada Fituha, bakin ta washe ta ce, "Kai, na rantsi da Allah jiya da ƙyar bacci ya sure ni. Yadda na matsi yau ta yi, wallahi tallahi yau Rabi'u sai ya gane kuran shi. Alƙur'ani." Cikin sauri ta tashi ta yi sallah. Yau dai ba laifi Fituha ta taya inna aiki sosai, ba don komai ba sai don ta barta ta fita. Sai da suka gama komai ta gyara zaman zaninta wanda kullun jiya na leda na haɓar zaninta, sannan ta ce, "Inna, zani gidan su Fatsima." "To Fituha, karki daɗe." "To inna." Ta fita da gudu gidan su Fatsima. Gidan su Fatsima ta shige. Innan Fatsima tana tsakar gida tana wanke wanke. Gaishe da ta yi ta amsa da cewa, "Fituha, ya inna?" "Inna lahiya lau wallahi inna." "Kice ina gaishe ta in kin koma gida." "To za ta ji inna. Ina Fatsima?" "Tana uwar ɗaka." Fatsima da ke sharar bacci saman tabarma, Fituha ta ɗaka mata bugu ta ce, "Ke tashi." Firgidi ta tashi. "Kai Fituha, ke banza ce wallahi, tashi mu je mu." "Oh, na tuna fa, ban san sanda bacci ya sure ni ba." Dan kwalinta ta daura suka fita, suna tafi suna tsokana. Daidai wata gona suka ci birki. Rabi'u ne gindin wata bishiyar mangwaro, da alama rake yake sha bacci ya ɗauke sa, saboda duk ga abin rake nan a zube. Lafiya Fituha ta yi a jikin bishiyar, ita da Fatsima suna leƙe shi. Fituha ta ce, "Fatsima, billahi lazi yayi bacci." Ta kwashe da dariya, "Ai sai ya ci ubansa wallahi." Kullin ledar ta ciro daga haɓar zanin ta, ta nufi Rabi a cikin sanda, ta buɗe ledar ta zuba masa. Tana ƙoƙarin rugawa da gudu ne bayan bishiyar. Rabi da ke bacci cikin baccin ya fara jin raɗaɗi na susa ba arziki, ya tashi yana soshe sosai, yayi zuru zuru. Su Fituha da ke bayan bishiyar sai dariya suke yi, sannan suka fito da kan nesa da shi. Ta tsaya ta ƙwala masa kira, ya waigo ta ce, "Ai dama na faɗa maka kwaran kwatsi ba a buguna na haƙura." Fatima ta bushe da dariya ta ce, "Ka je gida mai tafasa ta maka magani, ka ji Rabe?" Ɗagowa yayi, idanuwansa sun yi ja saboda azaba, ya ce, "Billahi lazi sai na ci ubanku, dama ku ne kuka fesa mana a sosa, na rantse na sha magani sai na zo har gida na ci ubanku. Yo zancen banza ku zo, yo zancen banza, ka biyo mu har gidan mu ƙara ma wani," in ji Fituha. Ta ja hannun Fatsima suka bar gun suna ta dariya, shi kuma Rabi'u yana ta soshe soshe. Rabi'u ya sha wahala sosai, idanuwansa sun yi jawur sai ihu yake yi. Ado ne zai wuce ya hango shi yana birgima, ya ƙaraso da sauri, ya ƙaraso yana cewa, "Subhanallahi, lafiya Rabi'u, me ya faru da kai?" Fituha ce. Yana ihu hakan Malam Ado ya taimaka masa ya kai shi gida. Jikin nan nashi yayi jawur abinka da bafulatanin mutum. Inna mai tafasa tana gyaran tafasa ta ji sallamar Malam Ado, ta tsama hannunta da ke cikin tafasa Ta yafa mayafi ta leƙa waje. Ganin Malam Ado riƙe da Rabi'u ta ce, "Lafiya Malam Ado, me ya samu Rabi'u ɗin?" "Ni dai ban sani ba inna, amma da alama Asosa ce." "To fa kai Rabi'u, me ya haɗa ka da Asosa? Garin yaya hakan ta faru?" Ta ida zancen tana riƙe haɓar zani tare da matsa ƙwalla. Cikin muryar wanda ya sha wahala ya ce, "Inna, wallahi Futuha ce da wannan iskancin." Kambu Futuha, alƙawarin Allah ban yarda, yau sai na ga ubanta Jauro, billahi lazi. Ta ƙarasa zancen tana yarfa hannu sama. Malam Ado ya ce, "A dai haƙuri, yarinya ce." "Yarinyar ubanwa?" Mai tafasa ta ƙarasa magana da dafa ƙirji. Ta ce, Yarinyar da aure da haihuwa baɗi she yarinyar yaran yau da haihuwa baɗi, shegiyar yarinya mai kama da mayu, duk ta ba mutanen ƙauyen nan da baƙin halinta. Wallahi Malam Ado ban haƙura ba, shigo da shi na masa magani, na je na samu uban nata. Haka aka shigo da Rabi'u yayi zuru-zuru, aka shimfiɗe shi bisa tabarma. "Wallahi Fituha baki da mutunci." "Yoni ta wasa ce ai, dama na faɗa miki. Saura Malam Dalha, ai kulan nake da shi yau kuran kwatsa shi ma. Hehehe ƙawata, ina son ki alƙur'an. Fituha ta washe haƙora tace, "Ni ma haka, billahi lazi." Haka suka dawo gida. Ko da suka dawo gida, Fatima gida ta wuce gidan su Fituha ta shigo da sallama. Yau zuciyarta fes take da farin ciki. Inna take shara ta amsa sallamar ta, ta kauda kai tace, "Yanzu dan Allah Fituha kin kyauta kenan? Tun safe kika fita daga gidan nan sai yanzu kika dawo." Bata ƙarasa rufe bakinta ba mai tafasa ta yi sallama cikin tsiwa. Inna ta amsa. Faɗowa ta yi cikin gidan da basifa ta ce, "Ke!" Ta ca kuma wuyan Fituha. Inna ta ce, "Lafiya mai tafasa, me ya faru?" "Lafiyar kenan, bari uban nata Jauro ya zo. Billahi lazi yau ba zan yadda ba, kuma duk abin da ya samu ɗana ke ce zaki kashe mini ɗa. Har kin isa ki saka baki?" Inna dai sai bata haƙuri take yi, amma ta ki sakin Fituha wadda ta yi wuki-wuki da ido dan ta san ta yi ba daidai ba. Sai turo baki take gaba tana cewa, "Ke ki cika ni," tare da fincike kanta daga rukon da mai tafasa ta mata. Cikin da rashin kuiwa da tsiwa ta ce, "Yo ba dan naki ba ne ba jiya ya bige ni haka kawai kuma sai in ƙyale sa? Kuma na rama ni ma yau din ai." Ta karasa zancen tana murguɗa baki. "To dan ubanki idan zaki rama sai ki rama masa da Asosa." Inna ta ce, "Fituha, in ce ba jiya na miki magana akan haka ba?" "Yo inna, ji na yi ba zan iya haƙura ba," ta faɗa cikin tsiwa. Haka mai tafasa ta gama zage-zagenta da kumfar baki ta fice. A cewar ta in Malam Jauro ya dawo za ta dawo ta same shi. "Daddy, please mu je shan ice cream mana sweetheart, akwai fridge mu je, akwai a fridge, mu je na baki." "To shikenan Daddy, nagode." Ya lakace mata hanci ya ce, "Sarauniya ta." Ta washe haƙora. Part ɗin shi ya kai ta ya bata ice cream ɗin, shi kuma ya shige game ɗakin game ɗin shi. Ya daɗe yana game sannan ya fito riƙe da tawul a hannun shi yana goge zufar fuskar shi. Gefen da Jidda take kalla har ta yi bacci, a hankali ya ƙarasa setin fuskar ta. Ya ji ƙwallon tausayinta a hankali cikin murya mai sanyi ya ce, "Sarauniya ta, na yi missing ɗin mahaifiyarki, san baki samu ɗumin uwa ba. Me yasa haka Kausar? Me yasa kika tafi kika bar ni ni da Jidda? Me yasa Kausar?" Yana maganar kamar zautacce yana share hawayen fuskar sa. "Na kasance ina cikin raɗaɗin rashin ki masoyiyata, matata. Na so a ce yanzu kina tare da ni masoyiyata. Da kin ga yarinyar mu wacce da ke take kama sosai. Na so a ce tare za mu bata kulawa sosai." Haka nan ya ci gaba da sambatu. Jidda tana ta bacci bata ma san me yake yi ba. Asalin labari: Malam Idi zaunannen ƙauyen Kano ne, wato Rano. Su Fulani ne sosai. Allah ya yi Malam Idi da rufin asiri daidai gwargwado, yana kiwon shanu sosai har ma da kaji. Gashi mutumin kirki, shi yasa kowa ya san shi a ƙauyen Rano. Yana da mata Tani, sosai yake son Tani. Allah ya ba su 'ya'ya guda biyar maza, guda ɗaya guda mace, guda ɗaya mace. Kabiru shine babba, mai bi mai Ibrahim, sai Ruqayya. Zaune suke a zaman lafiya cikin ƙauyen, inda lokacin Kabiru ke aji shida na sakandare, shi kuma Ibrahim yana aji biyar, Ruqayya na aji uku. Sosai suke karatun su saboda Malam Idi mai son karatun ne. A kwana tashi ba wuya a wajen Allah, yau garin ranar zaman lafiya yayi karanci saboda barayi na zuwa su kashe wa mutane, su kwashe wa mutane dabbobi, sannan su kashe mutane da iyalansu. Malam Idi ya shigo cikin gida, sallamar shi Tani da ke wanke-wanke ta amsa tare da cewa, "Malam, in ce dai lafiya?" "Wallahi Tani, ƙauyen nan ba lafiya." Kabiru da ke uwar ɗaka ya leƙo, suka yi tsaitsaye. Can Idi ya yanke shawarar sayar da dabbobin shi su koma birni cikin garin Kano. Ba yadda Idi ya iya, haka ya sai da shanun shi. Cikin ikon Allah ya samu kuɗi mai yawa, ya sama musu madaidaicin gida a Rijiyar Zaki. Sannan ya ba abokin shi Malam Tanko kuɗi wanda ke birni, ya siya masa shago a kasuwar Kwari, aka zuba masa komai a ciki. Ya tattaro iyalan shi suka dawo cikin garin Kano. Lokacin Ibrahim ya gama sakandare. Da yake Ibrahim yaro ne mai son karatu, result ɗin shi yayi kyau sosai, ya samu admission a BUK inda yake karantar business administration. Shi kuma Kabiru ya ci gaba da kasuwancin shi tare da mahaifinsu, sosai suke samun rufin asirin su. Kwanci tashi asarar mai rai, yau Ibrahim ya gama karatun shi, inda ya samu aikin kwangila sosai yake samun ci gaba, inda ya haɗu da Hauwa'u suka yi auren soyayya. An kai amarya Rijiyar Zaki kusa da gidan Kabiru, inda yake zaune da matar shi Aisha. Tsakanin amarya da ango soyayya suke yi sosai, suna zuba ta kamar ba gobe. Bayan wata 2 Hauwa'u ta fara laulayi sosai, take samun kulawa wajen mijin nata da surukarta, har ma da Aisha matar Kabiru. Lokacin Rukayya na FCE, cikinta ya shiga watan haihuwa. Bata wani sha wahala sosai ba ta haifi ɗanta mai kyau sosai. Ibrahim ya yi murna sosai kuwa. Kwana 7 da haihuwa aka yi suna, inda yaro ya ci suna Idris, wato suna Malam Idi. Ana mai laƙabi da Jawad sosai. Ranar suna aka yi shagali. Bayan shekaru 2 ta ƙara samun wani cikin. Lokacin Ibrahim ya yi kuɗi sosai, ya ƙara murjewa shi da Hauwa'u, da ka gansu kaga hutu, inda yake ba Hauwa'u kulawa sosai har ta haifi ɗiyarta lafiyayya. Ranar suna ta ci Bilkisu. Sosai suke samun kulawa wajen iyayen nasu guda biyu. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.